Miji ne ya yi mata duka har ya karya mata hannu, kafaɗa ta goce.
Ya zo tambaya na, aka yi bincike, aka ce yana sai da waya a Abuja. To dai eh, yana kawo wayan har cikin Maiduguri ana saidawa, ana gani.
Kuma ba a yi bincike ba ko wayan ta sata ce ke kawowa?
A'a, ba a yi bincike ba gaskiya. Aka ɗaura aure, sati na 2 da aure ya kawo ni Abuja. Da ya kawo ni Abuja, ban san kan Abuja ba, ya kama gida a wani wuri wai Apo Jesus Avenue.
Apo Jesus Avenue.
Eh. Ina zama, ni ba na fita. Saboda in na fita da hijabi suna mun ganin ko ban jin turanci. Ko sayan abu na je sai inyamuran wurin sai suna ƙoƙarin kwaɓa mun Hausa. Ko na musu magana da turanci sai kaga suna magana da Hausa. In na juya haka na tafi sai su ta gulma da turanci.
Ana dai hantarar ki dai ana nuna miki,
Eh, waye ya kawo yanzu wannan karamar yarinyan aure ta zo? Wannan baya Ina da 18.
A lokacin shekarun ki nawa?
Waye ya kawo karamar yarinya haka su Hausawa aure? Wannan kila auren gida aka masa. Wannan ba ƙarin wahala ba ne?
Su kuma a can ƙasar Inyamurai za ki ga yarinya 'yar shekara 13 'ya'yanta uku ko 'ya'yanta biyu, kuma kowanne uban shi daban. Yeah?
Shikenan, haka dai muna tafiya muna tafiya har Allah ya bani cikin farko. Sai ina da carry over a makaranta. Na je rubuta carry over.
Akwai jarabawa da baki ci ba da kamata ki je ki maimaita jarabawa.
Eh, ban ci ba. Ki je in rubuta. Eh. Da zan je rubuta carry over ma sai baba na fara cewa a'a, yaushe na yi aure in bar maganar makaranta? Na ce baba, ina son makarantar nan. Sannan wannan makaranta da na je na yi ba makarantar da nake so ba, na fi son in yi nursing. Shi kuma sai ya ce mini ai a nursing ana yin night. In yi teaching line saboda in na yi aure ina dawowa da yara na, in mijina ya tashi a duty ma mun dawo ko morning yake za mu dawo tare. Na ce mishi to ba komai. Haka ban yi niyyar Eh, na je na yi NCE din.
Kika bi umarnin iyaye.
Na ce kai baba, shekara 4 in watsar a banza. Bari in je in gyara fefa na. Na je na gyara fefa na. Ina dawowa sai matar landlord na.
Matar
Matar mai gidanmu wanda ya bamu haya. Sai ta kira ni, amarya, ni ce na'am. Ta ce to ki kula, mijinki yana yawo. To lokacin ban san menene yawo take nuwa ba, sai ta ce min in saka ido.
Ta baki dai a dunkule.
Eh, ta ce mini na ga wasu masu salon guda biyu, na ce eh, yaya da kanwa, eh, to dukkan su biyu yana bin su, to ki dinga sanin yadda ake zauna. Sai na ce kin sani ba na fita. Ta ce min eh, haka ne. Na ce to. Da na dawo na masa magana ya ce a'a, yana kiwon kare ne, da na tafi ba mai ba ma karen abinci, so ya saya katon na Indomie ya ba su suna dafa wa kare. Ai gara ma in yi mu'amala da su akan da ina mu'amala da matan auren nan gulma. Sai na ce ni ba na ma mu'amala da kowa.
Karnukan shi nawa da kika zo?
Guda ɗaya.
Girman shi, kwatanta min girman shi.
Eh, ya ɗan girma haka.
To.
Eh,
Shi kuma Indomie yake ci.
To.
Ya ji kare da gata Allah.
Shikenan aka gama haka.
Amma ke ɗakin ki ya wadata da abinci?
Eh, ba laifi lokacin, alhamdulillah.
To, ba kina kuma samun Indomie?
Eh, ina samu lokacin. So na ƙara haɗuwa da wata 'yar arewa sai ta zo. Kristan haka, sai muka saba a nan anguwan ta kama gida, sai muka saba muna mu'amala da ita.
A nan unguwar
To ina laulayi sosai. Tana ɗan zuwa ta ɗan taimaka mini, haka muka saba. Sai na tafi aifuwa.
Kika tafi ina?
Aifuwa gida.
Eh.
Da na je na yi aifuwa na yi zaman jego. Ha'a, yau ne gobe ne shiru, in na kira miji ya ce min a'a, ana damuna a Abuja, ɗaki da sanyi, mura zai kama yaro.
A'a.
Haka dai na share tsawon wata 6. Na tsara wata 5 kai. Sai rana ɗaya ce to.
Kuma ga yaro na buƙatan ƙani ko ƙanwa.
Sai ya ce mu zo Abuja. Na zo Abuja.
Da kika matsa mishi da kira.
Eh, da na matsa masa da kira sai ya tura min kuɗin mota sai na zo Abuja. Ina zuwa gida sai ta ga yanda yake rawan jiki a kaina, sai ta yi wani kalma ta ce oh ikon Allah, namiji kenan. Mace in akwai idon ki gata gare ki, in ba nan kenan. Sai na mata dariya. Nan ma makota suka ƙara tare ni suka ce in daina kula wannan yarinyar, tana shiga gidana bana nan.
Ba dai yana kwaso su zuwa ɗakin ki bane?
To Ita ce yana shiga gidana bana, tana shiga gidana bana nan, sai na daina share su.
Tana ba kare abinci ne.
Shikenan da na masa magana ya ce a abokinsa ne ya zo ta soya musu doya. Shikenan muka bar wannan magana.
Sai bayan sati 3 ina dai bin shi ma ina marmari, na zo gida mijina irin ko zai yi marmari na ko me, in na bi shi sai ya kauce.
Samu ƙane.
Sai Allah ya ma yaron rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ran da zai rasu yana sharifan mutuwa ne kuma ban sani ba. Sai yana mene da rikici, sai na goya shi a baya sai na fito.
Bai da lafiya ne?
Lafiyan shi kalau dai, yana irin zazzaɓin haƙori, sai na kai shi asibiti su masa test, daga nan sai suka masa allura. To ina dawowa ashe wuyan shi ya karye, ni ban sani ba. Sai na fita na yi goyo, sai na fita waje, a amarya yau ke ne a waje? Wani ma ya zo leƙa, "A, yaron nan fari sallo, a ina ya samu fari?" Wani ma ya tambaye ni kamar ɗan inyamuri su ce mini, sai na yi dariya. Shikenan da ya dawo shi da kanshi sai ce wuyan yaron nan ya karye, sai ya masa addu'a da can ya dawo daidai. Washe gari Allah ma yaro rasuwa, muka tafi gida. Mun je gida mun yi kwana, mun je mun yi zaman makoki, mun dawo kenan muka gama jimamin mutuwan yaro.
Jama'a kuma gane, zazzaɓin ciwon haƙorin yara ba a yin allura.
Eh, asibitin ma na je.
Yawancin iyayenmu mun taso sai a ce ba za a yi allura ba. Akwai hikimar da ake yi, iyaye ke yi. Ci gaba.
Eh. Ni ma na ba sa magani amma yana amai. Zan siya maganin amai a kemis na ƙwaya, sai na ce kai yaro ne ban san kanshi ba, bari in kai shi.
Jariri ne,
Eh, da na kai shi kuma sai su suka kirkiro test na bayi, fitsa jini hakan nan, dan yana wasa ma na kai shi, ana masa wannan alluran shi kenan.
Shi kenan, wayyo Allah.
Shikenan mun dawo daga jana'i taziya, ran da muka dawo sai da dare an zo an kama mijina.
Ya haƙuri da Allah, ga wani yayanmu nan. Hello, ranka ya daɗe.
Assalamu alaikum ƙanina.
Jama'a ku tafa mishi.
Okay, sorry.
Kana bibiyan shirin ne ko?
But I'll come back later.
Oh, to ba bibiyan shirin yake ba, to na ɗauka yana so ya ɗan yi tsokaci ne. Ci gaba da bayani.
Shikenan sai na zo, ran da muka dawo daga tafiya sai ga polisawa sun shigo.
Polisawa?
Eh, an kama mijina.
Me aka ce yayi?
Ba a gaya min me yayi ba. Kawai an ce da ya je ofis za a yi magana.
Da rasuwan ɗanki da kwana nawa?
Kusan mun kai kusan wata ɗaya a gida.
Sai ga
Eh, ran da muka dawo gari.
Daga ina?
Daga Maiduguri.
Eh, ke da wa?
Ni da shi.
Ke da mijin?
Eh.
Bayan rasuwan yaro?
Bayan rasuwan yaro.
Kuna dawowa?
Muna dawowa a daren ko bacci ba mu yi ba.
Sai ga 'yan sanda.
Ga 'yan sanda. To, ko a wurin taziyan ne suka gan shi ko ya ne, daman ba san inda yake ba. A'a, sai abin ya bani mamaki.
Suka zo kama shi a nan Apo ɗin?
A nan Apo ɗin. Sai suka kama shi. Sai ya tafi, suka tafi, na kwana ni ban ma san hanyar da zan fita ma balle in je duba shi ba.
Tunda baki san gari ba, baki san kowa ba.
Ban san gari ba. Sai can bayan an kwana gari ya waye kusan azahar haka sai aka turo min mai mashin akan in je in duba shi. Ina zuwa Shi ɗin ya turo ɗan gidansa a mashin.
Waye ya turo mashin ɗin?
Da aka turo mashin na je duba shi, sai waye kike dubawa ne? Sai suka ce, matan ɓarayi kenan."
Allah.
Sai na ce ma DPO.
Waye ya ce miki matan ɓarayi?
Shi DPO. Ko ko IPO ne ake kiran shi?
To, DPO ina? Eh.
Wanda zai duba.
Na wani police station?
Eh, Abatuwa.
Abatuwa. Wai, wai, wai.
Eh. To shi ma kuma da zamu
Ba a kai ƙaramin laifi Abatuwa fa.
To shi ma kuma da zamu je mu duba mutane sai da ya karɓi kuɗi a hannuna.
Shi ɗan sanda.
Shi ɗan sanda, wai kafin mu ga mutane.
Suna yin wannan abin.
Sai da ya tsare ni da maganan sai raina ya ɓace.
Yawwa.
Sai na ce mishi ha'a, kamar ya za ka ce mun ci banza, ni na san me ya faru? Yanzu kai yanzu hakan nan da ka karɓi kuɗi a hannuna, in ka koma gida ka ma matarka cefane, za ka ce mata ga inda ka samu kuɗi?
Allah ya miki albarka, ku tafa mata.
Na ce kawai in ta ga cefane yanzu ko tambayan ka ta yi ranka zai ɓace, za ka ce mata bribe ka karɓa ka kawo ko an biya salary ne? Nin da ka ganni nan ni 'yar ma'aikaciya ne na zo. Aure ne ya kawo ni nan.
Allah sarki.
Karka na gaya min wannan maganan. Sai yayi shiru a wurin, sai wata mata tana taɓa ni irin me yasa zan yi wannan magana.
A kin yi daidai, ku ƙara tafa mata.
Shikenan. Sai ya je ya kirawo shi. Da ya kirawo shi ya dawo sai ya ce mini ya siya waya ne second hand. Ashe wayan ba wayan mai shi bane, na sata ne.
Za ki iya tunawa da kika ce mun an ce ma iyayenki yana sai da waya a Abuja kuma ya kawo waya Abuja.
Kawo wayan Maiduguri, eh.
Na ce an bincika ko wayan sata yake sai da.
An bincika, eh. Eh, sosai. Shikenan aka gama case ɗin da aka wuce, sai ya zo ya ce zai ƙaura.
Zai mene?
Za mu ƙaura.
Za ku bar gidan?
Za mu bar gidan.
Madalla.
Sai na ce mishi, to na taɓa zuwa wani anguwa Waro, na ɗan ga Hausawa a wurin. Don Allah ka kai ni wurin da akwai ɗan Hausawa.
A matsa kusa da 'yan uwanki.
Yan uwa. Sai na ce saboda nan ɗin nan landlord ya ce mini ranar sallah na fita na yi abincin sallah zan raba, ba kowa, kamar ba sallah ake yi ba. Sai landlord ya ce min ni kaɗai ne musulma a nan, abin ya ɓata min raina. Ka kai ni anguwan Hausa. Sai ya fara min surutu, shi ba anguwan Hausawa ba ne ya tsana. Za mu je in shiga mata mu zo muna gulman da ko abinci na ɗora akan wuta sai an ce mini Eh, me kike dafawa?
yana ƙonewa. Oh, to, eh.
Sai na ce mishi a'a.
Kuma wannan dan wannan da wannan.
Bello, Eh, na ce Bello, eh, wannan time ɗin in fa za mu je anguwa fa ni zan maka nasiha. Saboda abun da ka min a wannan anguwan kar ka yarda ka ƙara yi mini shi. Kaga wannan abun da ka mini, na ji ka nemi 'yan matan inyamuran nan, ka sake ka nemi wanda nake zama nake ƙawance da ita.
Ba dai ya koma.
Eh, nake bashi misali kenan a mota, nace to kar in ƙara jin irin wannan abun a kusa da ni. In za ka yi abu kar ka yi shi kusa da gida.
Can nesa.
Ka je can nesa saboda mutunci na. Sai ya hau kaina ya fara zagi na. Tun da nake a rayuwana ba taɓa danna min ashar ba sai ranan. Muna cikin hold up sanda mutane suke leƙa motan.
Kuna cikin motan shi ne?
Muna cikin motan shi, mun je gidan yayar shi, mun je ziyara mun dawo. Kawai ya fara kaman zai dake ni, ya fara ihu, sai mutane suna lalleƙawa. Kaman zan fita a motan. Sai na ce kai, kar in fita bi ne ya duka kuma ban san hanya ba. Sai na ƙara zama a motan. Yana zuwa ƙofar gida sai ya ce mini ki je na sake ki.
Wai mene?
In je ya sake ni. Sai na ce to alhamdulillah.
A nan Abuja?
Eh, a nan Abuja. Sai na je da dare ya fita, shi ba zai ma kwana a gidan ba, sai na dawo gida na tara kayana, na dan wanke su dan hijabi na da zan sa gobe. Na dan tara daman kayan da muka dawo da shi ma ban gama Kwancewa ba, kawai sai na haɗa.
kwancewa ba.
Sai can irin kamar 12n dare. A kafin ma ya dawo sai makoci na wani bayarbe muna tare da shi. Ya saba da yaro na ɗin, to yana da yaro ƙarami. Da ya zo ya same ni na yi takumi kamar ƙarfe 9 da aiki, sai ce a'a amarya ne ce a watan me ya faru? Sai na ce ba komai. Sai ce Allah sarki kaɗaici ko? Ga Samson na baki duniya da lahira, ki riƙe.
Sarki. Oh
Na san kaɗaici, ni yanzu na girmar da shi ba uwa, uwar shi musulma ne, ni kristan, to mun raba ɗaɗɗaya, amma na baki Samson. Sai na ɗauki Samson na je na masa shimfiɗi. Shikenan sai 12n dare sai na ji ana buga ƙofa. A'a, na zo waye ne, waye ne, wai ni ne. Sai na buɗe masa ƙofa. Sai shiga ya kwanta. Ashe ya fita ya kira mahaifina ya ce wai barazana yake mani.
A'a.
Sai yana tsoratar da ni ne. Sai mahaifina ya ja Eh, sai mahaifina ya ja mishi aya ya fassara ya ce ko na mutu Bello tsakaninka da matarka akwai saki ɗaya.
barazana da maganar saki?
Zan shaida ma mutane ba a barazana da saki. Shikenan. Na tashi da safe zan fita sai ya ce min tukuna wannan yaron fa, sai na ce eh a nan zai kwana. Kamar ya zai kwana in zan ga matana fa? Sai ban kula shi ba. Da na tashi da safe asuba ne sallan asuba sai na fara jan jakana ina tunanin ma ina zan bi in je tasha. Sai ya ce min wai baba zai kira ni. Baba zai kira ni in tsaya. Sai na ce ai za mu yi waya da shi a hanya. Shikenan sai ya kira babanmu ne, sai ga babanmu ya kira ni sai ya ce in yi haƙuri. Komai ya wuce an yi magana.
Ya maida ki.
Ya maida ni. Sai na zanna. Ana na ana na muka koma wannan anguwa Waro jeji.
Jeji.
Eh, lokacin bai cika ba. Ɗakinmu ɗin ma mai gidan roƙo yake a zo a zauna saboda kar ya ɓaci. Haka muka je muka fara zama ciyawa, maciji ya fito ina ina, na samu dai bahaushiya a gidan da muke, na samu bahaushiya a kusa da ni, muke zama da ita muke rayuwa har ita ma ta zo ta ƙaura ta bar ni a wurin. Allah ya bani cikin ƴata na yanzu babba ɗin. Ciki ya kai wata 5 sai na tafi gida. Na ce kaga nan ni kaɗai ban san me zai faru ba, bari in je gida. Na tattara na tafi gida, ya ce nan da wata 2 zai zo. Shi ne bai zo ba har ciki wata 8.
Har ciki wata 8.
Eh. Sai mutanen anguwa ma suka fara magana mu ya mu mata mata mun zo na a amarya ya kike irin tsokanan nan.
Gulma.
Eh. Sai in ce musu ai zai zo. Na dame shi a waya nace mun yi da kai wata zaka zo kuma har yanzu shiru, ya ce aiki ne. Sai ya tashi ya zo.
Zuwan da ya yi, sai ce shi baya kusantar mace da ciki, yana ganin kamar zai ji ma yaro ciwo.
Allah, ban ji ki ba. Ya ce mene?
Shi baya kusantar mace da ciki, yana tsoro ya ji ma yaro ciwo.
Allah sarki.
Haka dai.
Allah ya ji kan Malam Kalarawi. Ba ku ce amin ba.
Amin.
Allah, Malam Kalarawi ya ce to shi yaron cizon ka zai yi? Ma cizon ka zai yana da haƙori ne? Ci gaba.
Shikenan dai sai ya kama yawo cikin gari, lokacin ya sayi mota. To sai dai in ji labarin an ɗau wancan an aje, an ɗau wancan an aje. Har Allah ya sa na aifu. Na aifu ana gobe suna.
Akwai kuskure ɗaya kuma da kika yi.
Eh, ana
A'a, jira. Kin ga a zo a kawo miki gulma akan mijinki. Ki zauna a kai ba ƙaramin kuskure ba ne. Eh, don Allah.
Shikenan.
Sauran mata ku kiyaye don Allah.
Sai na in sun ka
Duk da yake a jira mana, tunda kika da na koro gangaren in gyara miki magana zaki abin nan ɗina. Wasu irin waɗannan maganganu suna da tasiri saboda ki kiyaye, amma ba kowanne ne za ki hau ki zauna ba. Musamman mata masu ɗaukan wayan miji suna leƙawa, wata ran za ki leƙo ma kanki bala'i. Ci gaba, ba wai na goyi bayan shi ba ne, amma dai wannan ta zo ta ce miki mijinki kaza, wannan in ba ki ba da wannan ƙofar ba, ba za a zo ana gaya miki ba. Shi wani lokaci ma gaya miki hakan ma an rena ki ne. Ci gaba da bayani.
Shikenan ana gobe suna. Mahaifiyata ta zo, mahaifiyar shi ma tana nan. Sai ya ce mini, ya kira ni a waya bayan ya fita, ya ce min bai da kuɗi dai, ina neman kuɗin omo. Sai ya kira ni a waya ya ce dan Allah in ina da kuɗi a jikina in siya mishi Maltina mana, zai yi baƙi. Sai na siyo Maltina. Shikenan wai za a zo gaishe ni, na ce to ba kuma waye ne? Sai ya ce min budurwan abokin shi ne da zai aura. Za su zo su gaishe ni, sun ji na aifu, to na waye abokin. Na ce to ba damuwa. Na siya Maltina. Shikenan sai ya shigo. Da ya shigo ina ɗaga ido na kalli yarinyar, sai na ce a'a, wace e me ya kawo ki nan da daren nan? Saboda tana anguwan Mubariki kuma akwai curfew a Maiduguri, ba zai yi ta koma gida a wannan lokacin ba. Ita ma sai ta tsorata, bata tsammanni ba ne.
Ba dai budurwar shi ba ce?
Ashe budurwar shi ce. Shikenan dai sai na daure, sai ya kasa zama, yana zaune ina da baki a ɗaki, sai ya ƙure volume na speaker. Sai can an jima sai ya ɗan taɓa ta da kafanta haka, kafan shi haka. Da na kalle shi, eh, sai na harare shi. Da ya ga mun haɗa ido da shi, na ga abin da yake, sai ya gudu ya fita. Sai na bi shi a baya, akwai mutane, ba na son mu yi hayaniya. Sai na ce mishi lalle ka raina mun wayo. Na ce ban kuɗin omo tukunna. Shin da ya ce bai da kuɗi, sai gashi ya zare 2,000 ya bani.
Omo ya fito.
Omo ya fito. Sai na ce mishi yanzu wane har renin ya kai ka kawo mini mace cikin gida?
Kuma ka sa ni in siyo mata Maltina.
Har in siyo mata abu saboda ka rena ni? Wai wani irin magana ce? Gashi yana ta haɗa zufa. Sai na ƙyale shi da ya fita. Suka fita da yarinyar suka tafi. Sai bayan an gama suna sai na je na samu mahaifiyata nake ba ta labari, sai ta ce mai ai namiji mijin mata biyu ne, ni kaɗai ne muka aure shi.
Allah sarki.
Auren zobe ne muka yi. Ta gaya ma mahaifina ma cewa ina da kishi da yawa, shi ma ya kira ni ya mun faɗa.
Mahaifiyarta don Allah. Uwar da za ta iya gaya ma ɗiyarta haka to dattijuwa ce. Jama'a ku tafa mata don Allah. In wasu uwayen ne sai su ce lallai wane ba ni lambar wayan shi, ashe irin wulakancin da za ka yi ma ɗiyata kenan. Kai jama'a ku sake tafa wa mahaifiyarta.
Sai na ce mata to babanmu da ya kira ni ma sai na bashi haƙuri. Sai na bar zancen, amma ni na san wani irin neman mata ne. Sai na share, sai na je na samu mahaifiyar shi na ce to mama, eh, akwai matsala. Gashi gashi abin da Bello yake. Sai ta ce ma akan yarinya karaman nan ne nake daga hankali na.
In ji uwar shi?
Eh.
Kar ku tafa mata.
Shikenan muka gama wannan, ya zo ya wuce. Bayan kwana 2 na ga soyayyen da ya ƙi ƙarewa, sai na ce mishi wane to ka kai sadaki, ba na son wannan yawo ɗin nan.
Ke da kanki?
Eh. Ka kai sadakin yarinyan nan. Sai ya ce mini wallahi ko kyauta aka bashi ba zai aura ba.
Wai na za ke da kanki kika ce kai sadaki?
Insha Allahu.
Mommy Police, ba min ita da kyau. Ta shikenan, ci gaba.
Sai ce ko kyauta aka bashi ba zai aura ba. Ni da yarinya muka zama kamar sirkaye a cikin gari. Ko kasuwa na je, in dai mun haɗu ta, ko tana shagon, to za ta bar shagon.
A'a.
Kunya. Na ce mishi, wannan yarinya da kake gani ba su da shi, gidan talakawa ne. Yayanta yake ƙoƙarin ya bata school fees da za ta zo, kai kuma kana yawo da ita cikin dare, to ka aure ta.
Allah sarki.
Na san inda ta fito. Ya yi shiru haka da ya ƙi magana, ya ƙara dawowa Abuja. Sanda ya yi wata 6 bai zo ba. Sai mahaifina hankalin shi ya fara tashi. Tunda ina da ƙuruciya, kar in wannan.
Eh, kada shaidan ya ratsa.
Eh, sai yake ce mini, yaushe wane zai dawo? Sai in je, sai na ce zai dawo kwanan nan, sai in laɓe gefe in kira shi. In ce yaushe za ka zo? A'a, ba kuɗi ne, menene. To ko ya gaya ma mahaifiyar shi ne ko menene, sai wata rana ta zo ta ce mini ai da ya zo ba komai ɗin, gara in haƙura ya ɗan samu wani abu da zai zo da shi. Sai na ce to ba komai. Hakan nan dai har ya kai lokacin abokin shi ya kira shi ya ce, kai kan ka bar mata a gida har wata 6, sanda ka bari?
Abokin shi?
Eh, abokin shi. Sanda ne ka bari a gida? Sai ya yi shiru.
Me suna abokin nashi?
Ana ce mishi Wabtu.
Wabtu.
Eh. Shikenan, ana nan ya dawo wata 6n nan, ba abin da ya haɗa ni da shi. In na masa magana sai ya ce yana ɗaga wannan ƙarfen maza ɗin nan, yana gym.
Eh, yana
Yauwa, eh. Wannan ya wuce. Ana nan, ana nan shekara.
To kuma na ga masu ɗaga ƙarfen ma suna da 'ya'ya.
Ana nan, ana nan har shekara ya zagayo. Babu magana. Sai mahaifina ya kira ni ya ce min to wannan yarinya da nake girmarwa, tunda na yaye ta, ta yi shekara da wata 2 na yaye ta, tunda na yaye ta in kawo mishi ita, yarinya ba ta girma ba iyaye biyu, babu namiji a kanta saboda tarbiyya. Ni in zo in koma makaranta, wannan zaman banza na ɗin baya so.
Allah sarki.
Na je na yi planning ɗin admission, na kira shi ya ce mini eh, zai mini makaranta, menene, in je. Na je na nemi admission, na samu admission. Sai na kira shi na ce to na samu admission.
Nursing ɗin kuma ko?
A school, university ne amma under health education zan yi degree.
Na'am.
Shine sai ya ce mini ai gara ni ina da mahaifi. Da ya faɗi haka sai ni kuma na tashi sai na tafi gidanmu na ce baba, eh, na samu admission a makaranta amma mijina bai da shi, ya ɗan samu matsala a kasuwa. Ya ce nawa ne kuɗin? Sai na ce mishi 50,000 ne registration da komai. Sai ɗauki naira 65,000 ya bani, ya ce har da kuɗin zirga-zirga.
Ku tafa wa baba. Ina zuwa, baba na raye?
Ya rasu.
Allah ya ji kanshi. Allah ya rahamshe shi. Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Allah ya gafarta mana, don Allah a yi ma baba addu'a. Ki tsaye da labarin.
Muna addu'a ga wannan mamaci, mahaifin ita wannan baiwar Allah, fetar da ita da kula da ita da haƙuri da sa ta akan hanya. Allah muna roƙo Allah ya ji kanshi.
Amin.
Allah gafarta masa.
Amin.
Allahumma ghfir warham warhamna ba'dahu. Rabbana akbar warhamna warhamna ba'dahu.
Amin.
Qul huwallahu ahad, Allahu samad. Lam yalid wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu Allahu samad, qul huwallahu.
Amin.
Allah ya ji kansa, Allah masa rahama.
Amin.
Allah nawar kabarinsa. Allah nawar kabarinsa.
Amin. Amin.
Allah ya fi masa kurakuransa.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Ta.
Da na je na fara makaranta sati 2 sai aka dubi takarduna aka ga na samu matsala a WAEC na, bani da chemistry. Sai aka ce min ba zai yi in ci gaba da department ɗin ba.
Mami Police, kaman kin gaji. A karɓo, baki gaji ba?
Bari zan iya, eh.
Za ki iya riƙe da ɗaya hannu?
Eh.
To sakan mata.
To.
Eh, yawwa to.
Sai ya ce
Ku tafa Mommy Police, zo ki zauna.
Sai ya ce bani da chemistry, ba zai yi in yi ci gaba da department ɗin ba. Sai na ce to shi kenan, in je ne sai in dawo, ya mun alkawari zai ƙara bani admission in na je na gyara paper na. Na kira mahaifina na masa bayani. Da na masa bayani ya ce mun to shi kenan in dawo. Sai na dawo masa da naira 55,000. Na ce masa na kashe 10,000 a zirga-zirga da photocopy. Sai ƙara cire 10,000 a ciki ya bani, ya ce min in je gida. To bayan nan sai ya ce min to in nema ma ƙanwata admission saboda baya son zaman mu a gida. Ina processing wannan admission ɗin a kan nese za mu je in yi WAEC. Ya kira ni ranan Sai ce mini, yaushe zaki zo? Ina teaching lokacin a makaranta private kusa da mu. Ki kawo mini Muhibbat in ganta. Sai na ce mishi, baba, na kusan ba da results, zan ba da result ranar Juma'a. Zan zo ran Asabar, in na dawo ma sai an gama hutu tukunna zan dawo gidana. Sai ya ce mini, to ya maganan admission na kanwarki? Sai na ce insha Allahu za ta samu. Kin tabbata? Eh. To bana son zaman banzan nan. Sai na ce mishi to. Ina kashe waya minti 5 sai aka ƙara kirana. Sai na ji muryan kanwata, me ya faru? Sai ta ce, na ce kin sata wayan ko? Sai muka yi dariya, sai na ga bata yi dariya ba, sai ta yi shiru. Sai ta ce mun baba ya faɗi.
Baba ya faɗi?
Eh. Na ce a yanzu muka gama waya da shi. To dama in mun yi waya da shi suna iya ɗaukar wayan su sake kira na don mu yi hira, baya gane katin shi.
Shekarunta nawa?
Ƙanwata ne lokacin ina ga ko tana da 14 ne ko nawa ne, na manta dai lokacin. Baba ya faɗi, ci baba ya faɗi, eh, sai zuciya na ya tsinke. Sai na tashi a rikice. To daman na je gidan suna, wurin gidan sunan sai suka ce mu in kwantar da hankali na. Har na fita waje sai na sake dawowa, akwai flask na ƴata, na mata kunu. Na ce yana da son kunu, kila ko hawan jini ne, in ya farfado zai sha kunu. Ina zuwa asibiti na shiga emergency, sai na ga an kwantar da shi flat. Ina zuwa kan shi na leƙa, sai na ga kamar yana numfashi. Na fito na ƙara komawa na biyu, sai na ga doktan baya kula. Sai na ce Sa'adatu, eh, yaro na ya rasu a hannuna, haka yayi. Baba fa Allah ji kanshi, baba ya tafi, sai dai addu'a. Aka ɗauke mu aka dawo da mu gida. Aka yi jana'izan ba, na kira shi na gaya mishi, sai ya ce zai shiga hanya da dare. Aka yi jana'izan baba, aka dawo da dare. Washe garin jana'iza sai ga mijina ya kira ni, wai ya zo batun maganan makociyata.
Wai yana ina?
Ya zo maganan makociyata, ya zo ya dawo, bayan an yi jana'iza shi ya iso Maiduguri. Ana dawa washe garin jana'iza sai ga mijina yana kira na a waje. Da na fito na zo, menene? Wai makociyata ta kai ƙara na gurin shi. Me ya faru? Wai na zo, ta zo wurin jana'iza na mata wulaƙanci.
Wace makociyar take a ciki?
Lokacin wata makociyata muke zaune a Maidugurin tare.
Na'am.
Sai na ce me ya faru? Wai ta kawo biskit baki karɓa ba. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu magana makociya zaka kawo mini a halin da nake ciki a yanzu?
Shikenan?
Sai ce mun eh. Sai na yi shiru ban masa magana ba. Sai yayata tana wurin, yar yayar babanmu, sai ranta ya ɓace, sai ta fara mishi faɗa. Sai na irga mata, nace ga zaman da nake yi da mijina amma baya gani. Yanzu makociyata ta zo da biskit, sun fita sun kira sun bani. Sai nace mata Allah sarki, na gode, Allah saka da alheri. Nan bariki ne ma ba ma yin sadaka ɗin nan, kawai kin sha wahala kin kawo ne. Nace na gode amma Allah saka. Na kira kanwata ta karɓa. Ashe wai wannan maganan ne ya bata mata rai.
Shine bata iya gaya miki ba, ta kira mijinki da baya gari.
Shine ta gaya mishi, shi kuma sai ya zo a wurin rasuwan ya gaya min. To haka bayan rasuwan da aka wuce sai na kira shi na ce to wane, wannan zaman ba zai yi ba. Kaga yanzu baba ya rasu, ana zaman makoki. Kawai ka sallame ni daga zaman makoki kafin mutane su ankara ma, in sun ganni na jima gida su ga kamar rasuwa ne ya kawo ni, kafin su sani na gama idda. Sai ce a'a, za mu dawo Abuja. Sai ya ki maganan saki. Nan ya tura mun kuɗi na dawo Abuja da zama. Ina dawowa Abuja na zauna kawai, da safe ina fitowa sai makota kowa yana fita na leƙa ni, mata da miji ta taɓa mijinta ta ce Kowa na leƙa ni.
Kowa na mene?
Ha'a, ban san me yake faruwa ba, sai ka ji mace ta taɓa mijinta, wannan ne matar Bello, wannan matar shi, eh, ashe yarinya karama. Sai wani ya ce ma a daman matar shi din ba Kristan ba ne, ashe yana zama da daduron shi.
Yana zama da wata daduro?
Eh, a wurin. Ban musu magana.
Kuma shi ya ɗauka ita ce matar shi.
Kowa ya ɗauka irin musulmi ne ya auri Kristan. Saboda ko sallah Eh, aka ganni da hijabi.
Sai aka ganki da hijabi.
Shikenan suna magana. To akwai wata da ta ji matar shi ta zo, wai budurwan abokin shi ne, tana tuwa anguwanmu, sai ta zo masa ziyara, ta zo ta kaman ziyara, suna hira hakan nan. Sai na fita waje. Ina bakin window sai take ce mishi, Bello, eh, ka san matarka karama ce? Ce eh, na ɗauka irin matanku na Hausawa jibga jibga ɗin nan ne. Ashe yarinya ce ma karama, ka san tana bukatan mijinta a kusa da ita? Sai ce eh, ya sani. Sai ta ce to ka kula, baka tsoro wani ya ƙwace maka ita? Sai ya yi dariya. Ina jin su a window, ban masa magana ba, sai na koma na zauna.
Matar abokin shi?
Budurwan abokin shi.
Ko budurwa abokin shi.
Abokin shi ta zo gaishe ni.
Abokin nashi bai da mata?
A'a, bai da shi, bai da mata.
Ku je ki riƙe mata.
Shikenan.
Hannun fa a karye yake. Yanzu daga nan Za a ɗaukan min ita zuwa asibiti a je a duba ta. An je an yi gyara irin na gida ɗin nan, ta ce.